To, assalamu alaikum masu kallon da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa, mu kuma tattauna shirin a ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa baƙin da muka gayyata dama a karon fari tun ji daga gare su. Daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni ga masu saurare tun su kira su ba da tasu gudunmawar kuma yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. To yau ma a cikin shirin namu na Najeriya a Yau, ni Sadiq Nuhu da ke fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma a yau muna ranar Talata, 5 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1445 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 19 ga watan Disamba shekara ta 2023 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To yau batun da za mu duba a cikin shirin na Najeriya a Yau, ko amfani da 'yan sa kai zai kawo ƙarshen 'yan bindiga a arewa maso yamma. Wannan shine batun da za mu duba, ko amfani da 'yan sa kai zai kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Batun kenan. Kuma kamar yadda kuke kallon mu da saurare kai tsaye daga ɗakin gabatar da shirye-shiryen, tare muke da Malam Ibrahim Katsina, masanin harkokin tsaro mai sharhi kan lamarin da suka shafi tsaro a Najeriya. Malam Ibrahim Katsina, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum, Malam Sadiq.
To madalla, batun kamar yadda muka ambata, ko amfani da 'yan sa kai zai kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga a arewa maso yamma. Batun kenan, za mu karanto matashi shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu. To madalla, matashi shirin na cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari shalkwata ƙaramar hukumar Zurmi da ke jihar Zamfara, inda suka yi ta harbe-harbe kan mai uwa da wabi. Wani mazauna garin, Mustapha Zurmi, ya shaida wa manema labarai cewa galibi mazauna garin sun tsere cikin daji domin tsira da rayukansu. A cewar sa, wasu kuma sun kulle gidajensu don gudun kada 'yan ta'addan su kashe su ko kuma su yi garkuwa da su kamar yadda suka saba ayyukansu a wannan yanki. Zurmi ya ci gaba da cewa jami'an soji da aka tura garin domin ceto rayuka da dukiyan al'umma ba su iso, wato ba su isa shawo kan wannan lamari ba. Ya kara da cewa babu wanda zai iya tantance adadin mutanen da aka kashe ko aka sace a wannan hari na baya-bayanan da mayaƙan suka kai. Dukkan mu muna tsoron kada 'yan ta'addan su kashe mu ko kuma su yi garkuwa da mu, a cewar sa. Gwamnatin jihar Zamfara ta tabbatar da kai harin karamar hukumar Zurmi, inda 'yan ta'addan suka kai hari kwana ɗaya suka kuma sake komawa washe gari don kaddamar da ayyukansu na ta'addanci. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce bisa wannan za ta ɗauki 'yan sa kai sama da mutum 4,000 waɗanda za su yi aiki tare da hukumomin tsaro don tabbatar da tsaro a cikin jihar. Jihar Zamfara, kamar jihar Katsina da ke makwabtaka da ita da ke cikin matsalar tsaro, na ci gaba da ɗaukar tsare-tsare da su taimaka wajen shawo kan matsalar tsaron da ake fuskanta. Idan za a iya tunawa, a baya gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Dr. Dikko Radda ta ɗauki 'yan sa kai kusan 1,500 waɗanda aka ba su horo da kayan aiki don tunkarar ayyukan ta'addanci a wannan jihar. To wannan ita ce matashi shirin. Batun kuma ko amfani da 'yan sa kai zai kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga a arewa maso yamma. Wannan shine batun. Zan je ga bakon namu, Malam Ibrahim Katsina. Malam Ibrahim, da yake kana da ƙwarewa da masaniya kan harkokin da suka shafi tsaro a Najeriya, kuma ka ma fito daga jihar Katsina, ɗaya daga cikin jihohin da ke fuskantar ƙalubalen tsaro da ayyukan 'yan bindiga masu kisa ba gaira ba dalili da kuma garkuwa da mutane. Gwamnatin jihar Zamfara ta shelanta shirinta na ɗaukar 'yan sa kai sama da 4,000 da kusan 200 waɗanda su yi aiki don tunkarar ƙalubalen tsaro da wannan jihar ke fuskanta. Wannan kuna zuwa ne biyo bayan wani hari da mayaƙan 'yan ta'adda suka kai a garin Zurmi, washe gari suka sake komawa suka yi barna, suka kashe mutane, suka kuma yi garkuwa da wasu da dama. Wannan yunkuri ta yaya kake ganin zai yi tasiri wajen shawo kan wannan hali da ake ciki a yankunan arewa maso yammacin Najeriya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Malam Sadiq, ita harka ta tsaro ba a yin ta da ka, ba a yin ta kuma kawai as an emergency, wato ko ta kwana. A'a, harka ta tsaro ana ta cikin natsuwa ne bisa ga nazari da yanayi da kuma ilimin me ake ciki. Idan ka lura, Arewa ita kaɗai ce area ɗin da take zaune kara zube. Idan muka ɗauko tarihin tsaro kafin ma a samu gwamnatoci a duniya gaba ɗaya, akwai abin da ake cewa community security.
Wato ma'anar community security shine al'ummar wuri su tashi su haɗa kansu su tsare kansu daga duk wata barazana. Saboda shi ɗan adam a rayuwa tun kafin Allah halicce mu ɗan artabu ne. Eh, kawai in ka tsammani cewa za ka zauna lafiya, to kai ma kanka ƙarya. Saboda in ka shiga cikin Alƙur'ani, a cikin Suratul Baqara, Allah ya faɗa sai da ke zauna yana tantanawa da mala'iku, ya ce: "Bismillahir rahmanir rahim, inni ja'ilun fil ardi khalifa." Yace zai halicci a bayan ƙasa wanda zai riƙa gudanar da al'amura. Sai mala'iku suka ce: "Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima." Kaga wannan abin da suke cewa, mala'iku suka ce ma Ubangiji jin kai drama, ya Allah, ya zaka halicci halittar da idan ta zo bayan ƙasa za ta yi ta ta'addanci, tana zubar da jini? Sai Allah ya ce musu: "Inni a'lamu ma la ta'lamu." Shi Allah shi ban mu kanshi sanin abin da su mala'iku ba su sani ba.
Ba su sani ba.
Wato contextually, idan muka lura, tun kafin ɗan adam ya zo duniya dama ɗan artabu ne. Ina fata ka gane.
Na'am.
To idan ka san haka, sai ka ga wani tanadi Allah ya mana don mu san ciwon kanmu. Ba haka na Allah ba mu kara zuwa ba. A cikin Alƙur'ani akwai ayoyi da surori da ke mana bayanin tsari ta manhajar zaman lafiya, saboda magana a zauna lafiya a duniya ma bai taso ba. Ba wa arewa kaɗai ba, yanzu dibi abin da ke faruwa tsakanin Palestino da Isra'ila, abin da ke faruwa tsakanin Ukraine da Rasha, abin da ya faru a tsakanin Syria da sauran ƙasashen duniya, a Yemen, ba inda za ka ce yau ɗan adam ya zauna lafiya.
Da Isra'ila. Da Rasha.
Dalili kawai mu kawai mun samu mun waye gari mun kan mu kawai ana zauna lafiya, sai muka tsammanin komai daidai ne, amma ba mai nazari ba ya aka yi muka zauna lafiya. Kafin wannan, kalwar Shehu Ɗan Fodiyo a yayi jihadi. Me ya kawo jihadin? Masana tarihi da ilimi za su yi maka bayani. Harka ce biyu: akwai siyasa, akwai addini, sannan kuma akwai tattalin arzikin ƙasa. A lokacin babu gwamnatoci sai masarauta da sauransu, amma in ka lura aka taho da wannan fatan ɗin haka establishing daular Usmaniya. So me ya nuna mana wannan? Cewa kowane ƙarni, kowace al'umma akwai irin challenges ɗin da take samu, wanda ita ya kamata ta zauna ta yi nazarin me zan yi in zauna lafiya. To unfortunately arewa sai muka kasance muna zaune kara zube. Bai yiwuwa ka ji daɗi ba kai tanadin ya za ka zauna lafiya ba, babu shi. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah da halicci rayuwa da mutuwa, sai ce to yayi tsakanin shi jaraba mu. Wace irin jaraba ce har za a kasance liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, a ga cikin ku wane ne zai fi kasancewa kyautata? It means akwai wasu abubuwa in between.
Malam Ibrahim Katsina, in na fahimce ka, wannan hali da yankin arewacin Najeriya yake ciki kamar rashin tsari ne shekaru dama da suka gabata.
Na'am. Sabon ba ne. Yawa.
Ba a tsarin da
Gane? Wannan yana nuna mana wake up call ne.
A tashi a farka.
Tashi san mu san ciwon kanmu, mu farka. So ba magana 'yan sa kai ba ce, a'a, magana community vigilance ne.
Menene bambancin 'yan sa kai da community vigilance?
Yau shi ɗan sa kai ana nufin wanda zai tashi ya sa kan shi, bai da regulation, bai da ka'ida, bai da tsari. Amma community security, community wato al'umma su tashi su haɗa kansu, na Katsina ya kare Katsina, na Zamfara ya kare Zamfara, na Sokoto ya kare Sokoto, na Niger ya kare Niger. To shi zai taimaka ma jami'an tsaro sun me suke ciki. Mafi yawanci jami'an tsaron da ake kawo mana ai ba daga area ɗin suke ba. Suna zuwa su sadaukar da kansu, kuma suna aiki ne based on information da mutanen mu suka ba su. To wani tsari ya kamata gwamnatocin su yi yadda za su taimaka ma jami'an tsaron nan? Tuntuni ai kasan da 'yan sanda suna da abu da ake cewa community policing da sauransu. To rashin fahimtar menene community policing, sai aka yi tsammanin saboda yadda muka taso arewa komai pap pap pap, tsakanin malami da ɗalibi bugu, tsakanin iyaye da iyaye bugu, babu ka tsaya ka sa mutum kan hanya, ka nuna mashi kamar huɗubar da za ta sai san cewa shi mutum ne, me zai taimaki kanshi da sauransu. Kuma duk al'ummar da ta kasance ba ta da tsari, Malam Sadiq, to sai ta samu irin wannan barazana. Irin wannan barazanar shi zai sa ta dawo ta san ciwon kanta. Bob Marley mawaƙi me ya ce? "He who fights and run away will live to fight another day."
Duk wanda ya faɗa ya gudu, sai ya dawo kuma wata rana ya sake faɗa.
Gwanda ma ya tsaya ya faɗan kenan.
Saboda haka ba wa mutane su ba wuraren su ba ne. A'a, kana dare ɗin ta'adda na dare. Kana da ruhi yana da ruhi, kana da jiki yana da jiki. Allah ya faɗa Alƙur'ani ko lokacin jihadi yadda za ku sari kafiran gaba, abokan gaba, yadda za ku ji ciwo suna jin ciwo, yadda za su kashe kuna kashe su. So wani abu ne wanda mu gaya ma kanmu gaskiya. Al'umma ce kamata ta zauna ta yi tunanin kafin ma mu ɗauki wannan matakan me ya kai mu ga haka. Na sha faɗi cikin irin wannan forum ɗin. Ba kawai ranar da muka waye gari muka ga mun tsunduma cikin wannan matsalar ba. Haka ta yi ta tahowa an daɗe fiye da shekara 30. Yanzu ne ta yi snowball ta fashe muke fuskanta abin da muke fuskanta. So saboda haka ba 'yan sa kai ne mafita ba. Abin da ke da buƙata shine community, al'umma ta haɗu ta samun makanta mafita, ita kuma gwamnati ta ba da framework, ta ba da tsari. Kamar yanzu misali da aka yi Katsina, ba 'yan sa kai aka ɗauka ba. Community watch gwamnati yake ce musu, wato masu duba garin tsaro na al'ummarsu. Ka fahimta?
Eh.
Saboda tuntun an sha rigima tsakanin 'yan sa kai da 'yan ta'adda. Mafi zaka 'yan sa kai ɗin nan su ma tsahin ɓarayi ne.
Wasu kenan.
Wasu shi da maganar gaskiya muke ga maka.
Eh.
So ba ɗan sa kai zaka ɗauka ba. Ka ɗauki ɗan duba garin tsaro wanda sai ka tsaftace wane ne shi, me sana'ar shi, me alaƙar shi, me ɗabi'ar shi. Wanda kuma zai haɗa da dukkan al'umma da ke wannan wurin. Saboda misali, su kansu ƴan ta'adda ai ba kowane mutumin daji ne ɗan ta'adda ba. Akwai mutanen da yawa da in ka ɗauki tarihin me ya kai mu ga haka, da tsiya-tsiya aka sa su. Ka san amfanin gwamnati, Malam Sadiq? Wato ta tirsasa kai biyayya, coercive authority. Ai shi za ta ke da 'yan sanda da sojoji da sauransu. Shi wannan coercive authority shi ke sa ɗan ƙasa ya biyayya. To the absence of it, gaɓa da aka samu. Shi yasa takarda su 'yan ta'adda suka birjin wannan gaɓin. The moment da gwamnati ta gane haka, to wannan community guards su ne za su cike gurbin da jami'an tsaro ba su kai ba. Saboda duk duniya, America da ita ce the world police misali for now, tana da community watch. Wato al'umma tana duba garin tsaro saboda jami'an tsaron ba su iya kula da komai. So abin da ya kamata al'umma musu kenan, gwamnoninmu su zauna su fahimci me manhajar tsaro.
Malam Ibrahim Katsina da yake yankin kudu maso yammacin Najeriya, su ma shekarun baya sun yi wannan tsari, amma su ba su yi daban-daban kamar yadda jihohin arewa maso yammacin Najeriya ga alama kowace jiha za ta duba tsarin da ta ga ya dace da ita ba ne.
Yawwa.
A can an fito da tsari ne na bai ɗaya. Majalisun dokokinsu suka samar da dokoki a gabatar wa shugaban ƙasa, aka ta kai ruwa rana, ƙarshe dai ya tabbata gwamnonin nan su shida ko biyar suka haɗu suka samar da tsari na Amotekun.
Na Amotekun ba?
Na'am, aka ba su motoci bai ɗaya, kayan aiki, komai. Duk in ka je jihohin arewa maso yamma za ka ga su, inda ka gansu a Ondo su ne a Ekiti, in ka gansu a Ekiti su ne a Osun State.
Yawwa.
Ba ka ganin kamar maimakon jihar Katsina ko Zamfara ko Sokoto su fito da tsari daban-daban, su ma akwai buƙatar su yi na bai ɗaya?
Abin da ya kamata jihohin Arewa su kenan, wato su haɗu. Yanzu kuma alhamdulillah na gwamnonin na haɗuwa suna meeting, suna tattaunawa, to su wuce wannan. Idan suka samu wannan regional security ɗin, wanda abin da ya kamata a yi kenan, shi zai sa kowace jiha ta ba da haɗin kai.
Eh.
Yanzu misali in Katsina ta yi, Kaduna ba ta yi ba, akwai matsala. In Kaduna ta yi, Niger ba ta yi ba, akwai matsala. In Niger ta yi, Zamfara ba ta yi ba, akwai matsala. In Zamfara ta yi, Sokoto ba ta yi ba, Kebbi haka. To abin to amma aka samu regional approach, kuma ya kasance akwai tsarin da zai kai an kai majalisun dokokinsu,
Abin ya zama bisa doka za a yi shi kenan.
bisa doka da oda. Shi yasa ce maka akwai concept na community policing. Ai shine ake duba garin tsaro na al'umma, a tsaftace rayuwa yadda kowa zai samu sauƙi. Idan aka yi haka, abin da ke faruwa Katsina shi zai faru Kebbi, abin da ke faruwa Kebbi shi zai faru Niger, abin da ke faruwa Niger shi zai faru Sokoto. Saboda me? An samu regional coordination. Wannan kuma shi zai taimaka ya kasance duk wata barazana ta 'yan ta'adda an daƙile ta. Kuma issue ɗin nan, wato dole shi dama ai in ba ka yi ƙarfin mutum ba, bai maka biyayya. Duk biyayya aka gani a duniya sai ka yi ƙarfin mutum. To saboda haka dole gwamnatocin nan su nuna ma 'yan ta'addan nan sun fi ƙarfinsu. Ya za a fi ƙarfinsu? A ɗauki matakan daƙile barazanar da suke kai ma al'umma. Saboda bai yiwuwa a sa ido wasu kawai su nuna cewa su suka isa ko bai isa ba.
Su ke da rayuwa, kowa bai da rayuwa. Su za su yi abin da suka dama, ba wanda ya sai ci dan me kuka yi haka. Ba taɓa yin haka ba. To saboda an ƙyale su ne, abin an zama kara su kawai, ko me faru sai jama'a suna jiran gwamnati tura jami'an tsaro. Kai me kai? Ko mafi yawanci za ka ga al'ummar nan tare da su ake haɗa kai. Su ke zama informer. In ba informer, in ba haɗin kan mutane cikin gari, ba za a yi barazanar ta'addanci Ta tasiri.
Ya yi tasiri.
Wanda ke daji ya aka yi san wanda ke birni gida kaza, unguwa kaza, ya aka yi san wani? So in ka lura abin da ya taho ya taho, kowa ya nuna bai damu ba. To shi yasa abin sai kasance ya zama wani abin ado, abin sha'awa, abin barazana, abin bajinta. Ka gane? Wanda kuma dole sai an tsawata. To abin da nake so yanzu, yadda gwamnonin suka ɗauko matakai, alhamdulillah. Ka san dole da kuskure ake miƙewa. Duk wanda bai iya rarrafe ba bai iya tashi tsaye. Duk wanda bai tashi tsaye faɗo bai iya tafiya. Kuma duk wanda bai iya tafiya bai iya gudu. So stage by stage ne. Yanzu wannan matakan da suka ɗauko, ko akwai kuskure bisa, to abin da ya kamata sai a gyara. Me ya kamata a yi? A sa masana tsaro a zauna, a taho da manhaja wadda za ta kula da wannan tsarin da aka ɗauko. Ya za a tsaftace shi ya kasance kowace ƙabila akwai ta ciki. Ba wai a yi ne don a yi target. Yanzu misali, mafi yawanci kuskuren da mutane ke yi, sai a ce yan ta'adda Fulani ne kawai. A'a, ni a nazarin da nai, ka fahimta?
Eh.
Wato akwai abin da ake ce ma yamutse, kamar mixed abin nan ne.
Kowa da kowa.
Kowa da kowa. Misali a Katsina, a nazarin da muka yi, 'yan ta'adda da ake samu, Fulani suna da kamar kashi 60%, Hausawa suna da kashi 40%. A Zamfara, Fulani suna da kashi kamar 30%, Hausawa suna da kashi 70%.
Su suka fi ma rinjaye kenan.
Su suka fi rinjaye. So idan kai kasance baka fahimci wannan abin ba, yanzu a Niger Fulani suna da kamar kashi 30%, sauran ƙabilun Gwari, ka fahimta, Bahaushe da sauran su suna da kashi wajen 70%. To amma in ka ɗauki abin nan ka ce to za ka yaƙi yanzu misali, ka ce ɗan sa kai idan ya ga Fulatani a kasuwa ya kashe, to ka jawo rikici na ƙabilanci. So dole sai an sa natsuwa, an sa abin nan ilimi, an sa fahimta yadda za a haɗu a ga menene, wane ne barazanar, ta ina ya ɓillo, me ya kamata kuma a ɗauka a yi maganin shi.
Malam Ibrahim Katsina, kafin mu shakata, wannan al'amari na matsala ko ƙalubalen tsaro a jihohin Arewa maso yammacin Najeriya abu ne da ke ci gaba da damun al'umma. Mutane ko a baya-bayan nan a yankin Batsari na jihar Katsina an ba da rahoton yadda mutane suke zama cikin fargaba, musamman a wannan yanayi da ake zuwa a girbe amfanin gona, ba dama ka je sai kana ɗarɗar baka san me zai faru da kai ba. Na ji mutane suna cewa gwamnati fa ta san inda waɗannan 'yan ta'adda suke, an san dabbobinsu, an san wuraren da suke ɓoyuwa. Saboda haka in gwamnati a shirye take, tana da damar da za ta je inda suke a far musu domin a kawo ƙarshen wannan matsalar. Da yake a baya kayi aiki da gwamnatin Katsina a matsayin mai baiwa gwamna shawara kan harkokin da suka shafi jihar Katsina. Wannan batu a matsayin ku na masana harkokin tsaro, shaci faci ne kawai 'yan ƙasa suke koko da gaske ne? Eh, ita gwamnati ta san inda 'yan ta'addan suke, kila dai wani abu, wani dalili ne yasa ba za a far musu a kashe su don wannan al'amari ya kawo ƙarshe ba.
Wato abin da ke faruwa, idan gwamnati ta sha ta kai hari, akwai bayanai. Duk wanda ce maka ba a san bayanai inda 'yan ta'addan su ba, to ƙarya yake maka. Ba inda ba a san su ba. Ai akwai coordinates da ake yi da sauransu, duk akwai wannan bayanan. Amma matsalar da ake fuskanta, wanda na fahimta sanda aiki kuma wanda ita ce har yanzu, misali jami'an tsaro sun taso za su kai a Batsari.
hari
Kayan su kai Batsari, informer daga Katsina ya kira 'yan ta'adda ya ce ga sunan sun taho.
Tashi hankali.
Sai su yi musu kwanton ɓauna. Jami'an tsaron suna da rai. Mutane ne.
Kamar kowa.
Kamar kowa. So da ɗan gari ake cin gari. Wato idan al'umma ba su ba da haɗin kai ga wannan abin nan daƙile wannan barazanar ba, to za a yi ta ci gaba da cin mutane mutunci da sauransu. So abin da ya kamata yanzu a faɗaɗa yadda za a gane wane ne informer, a daƙile shi. Saboda informer ya fi ɗan ta'adda illa. Kuma su informer cikin gari suke, amma matsalai wajen tantance informer, to sai ana sa son ran wanda ba shi ya kamata ba.
Sai a farma wanda bai je
Wanda bai je gani ba, ba ni son ka ko ba ka so ko ba ka son shi, sai kai mutum sharri.
To amma Malam Ibrahim Katsina, da yake kai aiki da gwamnati a baya ta Katsina, wacce ɗaya daga cikin jihohi ne da ke fuskantar matsalar tsaro.
In aka ce 'yan ta'adda suna da informa, ai 'yan Najeriya za su yi mamaki, to me yasa ita gwamnatin ba ta samu informa ita a karan kanta?
Ai shine sai al'umma sun ba ta haɗin kai. Shi ne ce maka wato ita matsalar gwamnati ta tarayya ba ta yi tsarin da za ta cimma wannan yaƙin cikin sauƙi ba.
Wanda tsari za a yi a cin mishi cikin sauƙi?
Wato akwai abin da ake ce ma action plan da kuma agenda ta security wanda shi ya kamata a yi. Komai yana time frame. Ba ka cewa kai ta abu har sai illa masha Allah. A'a, misali idan muka fara yaƙi, wata nawa za mu yi mu gama? Idan muka yi watannin nan ba mu gama, to sai mu zo mu zauna mu bincika me wace nasara muka samu, wace barazana muka samu, me ya kamata mu yi. Ai haka ake tsari. Amma kace za ka yi komai da ka, ai ba yadda za ka yi nasara. Wato matsalar gwamnati samu kenan, wanda kuma shi yasa su 'yan ta'adda ɗin suka samu galaba. Amma wannan abin idan gwamnati zama properly coordinated, ta kasance tana da tsari, ai ina ga cikin wani lokaci ɗan kaɗan. Saboda matsalar ai ba abin da ba a wato ita gwamnati in ta tashi akwai abin da ake cewa political will, ta nuna da gaske take, to babu gagare ce barare.
Masu kallonmu da saurare, kada a sha'afa, shirin Najeriya a yau ke zuwa muku. Muna duba ko amfani da 'yan sa kai zai kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga arewa maso yamma. Wannan shine batun da muke duba. Kuna jin mu da kallon kai tsaye tare da bakon namu Malam Ibrahim Katsina, ƙwararre kan harkokin da suka shafi tsaro a Najeriya. Za mu shakata, idan mun dawo za mu sake koma ga bakon namu, daga bisani za mu buɗe layukan waya don jin ra'ayin masu sauraron mu. Da fatan za a dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa daga wannan shakatawar a cikin shirin Najeriya a yau. Muna duba ko amfani da 'yan sa kai zai kawo ƙarshen ayyukan bindiga a arewa maso yammacin Najeriya. Wannan shine batun da muke duba. Kuna jin mu da kallon mu tare da Malam Ibrahim Katsina, masana harkokin tsaro. Za mu yi bakon namu, daga bisani za mu buɗe layukan waya don jin ra'ayin masu sauraron mu. Malam Ibrahim, matsalar tsaro da ke ci gaba da addabar jihohin Najeriya, musamman yankin arewa maso yamma da ya haɗo da Kaduna da Katsina da Sokoto da Zamfara da kuma wasu yankunan jihar Niger, na ci gaba da addabar al'umma, kuma matsalar na ci gaba da yin mummunan tasiri ta yadda ya kai yanzu yara suna fargaba su je makaranta, da har-haren da ake samu akan makarantu na sakandare yanzu ya tsallake an koma jami'o'i. A baya-bayan nan an kai hari a jihar Katsina da Zamfara inda aka yi garkuwa da ɗalibai masu karatu a jami'o'in wayannan jihohi. Na ji wasu 'yan Najeriya suna cewa matakan ɗaukar 'yan sa kai ko security watch da ake yi a wannan yankunan jihohin arewa maso yamma abu ne mai kyau, zai taimaka, amma a anya ba za a yi wani tsari na samo musu da kayan aiki na zamani ba? Da na ji wasu 'yan Najeriya suna cewa idan an ɗauki 'yan sa kai misali ko 'yan duba gari 5,000 ko 4,000 kamar yadda gwamnatin jihar Zamfara ta ce za ta yi, to kayan aikin da za su yi amfani da shi fa shi zai nuna makomar nasarar da za a samu ko akasin hakan. Ba zai yi ɗan ta'adda yana riƙe da AK-47, kai ɗan sa kai ko ɗan duba gari kana fama da bindigar da ƙila abin da ake cewa har baka ruga da gudu ba. Anya baka ganin ko da an ɗauki 'yan duba gari da za su sa ido a kan tsaro, idan ba su da kayan aiki na zamani masu nagarta, kamar zai zama wani babban ƙalubale gare su karan kansu?
Wato abin da za mu lura dama amfanin gwamnati ai ta kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Shi ne abin da tsarin mulkin na Najeriya ya faɗa. Wannan harka ta kare rayuka da dukiyar al'umma, to idan duk dukiyar al'umma ta tafi wurin wannan, Gwamnati ba ta yi asara ba, saboda me?
ba matsala ba ce.
Don a nemi ya za a zauna lafiya. Sannan wajen kula da su waɗanda aka ɗauka ɗin, in ka lura ba su kaɗai ba, hatta jami'an tsaron. Ai Najeriya in ka lura generally ba a mai da hankali kan kula da jami'an tsaro ba. Yanzu 'yan sanda waɗanne irin motoci gare su?
Hilux ko?
Sojoji waɗanne irin motoci gare su? Ba ma ɗan sa kai community watch ba. Wato kamata ya gwamnati zama da gaske take yi, ta ɗauki matakan da za ta kula da jami'an tsaron nan. Ka lura idan jami'an tsaron Najeriya suka fita wata ƙasa suna yin nasara, dalili duk inda suka yi ta ana kula da welfare ɗinsu, ana kula da kayan aikinsu, ana kula da training ɗinsu da sauransu. To shi ɗan Najeriya yana da wannan ƙoƙarin, duk abin da ka sa shi to zai ƙoƙari ya ga yayi zara. Amma idan baka ba shi abin da zai yi ba nan da ya dace, to ai kaga ba zai yiwu shi kuma ya ci gaba da halaka kanshi ba tare da an ɗauki matakin da ya kamata a kula da rayuwar shi ba. So abin da ya kamata gwamnatocin nan da suke wannan, shi za mu kai magana da farko, su haɗu su yi tsari guda.
Wace irin kula za su yi 'yan community watch ɗin nan, ya za su yi operation, me ya kamata a yi, waɗanne irin kayan aiki ya kamata, waɗanne irin training kuma ya kamata a yi musu. And besides that, kamar yadda ce, wannan matsalolin da muke fuskanta na ta'addanci da sauransu, wato matsala ce wadda idan muka tsaya muka natsu, kamata a ɗauki matakai irin wanda marigayi Shehu Umar Yar'adua ya ɗauka a Niger Delta. Ba komai ne na faɗa ba, akwai abin da za ka sa ka zo ka bincika, ka yi sulhu, ka ga me ya kamata a yi. Wato Allah ma Alƙur'ani ya ce sulhu alkhairi ne, amma ya ake yin sulhu? Ba yin sulhu da ka mutum ya zo ya kashe mutane, ya yi ta'addanci, ka ce kawai ka yafe mashi ba gaira ba dalili, ba tare da tunanin waɗanda aka cutas ba. Abin da ya kamata gwamnatoci na su yi in addition to wannan community watch ɗin, to kamata a sa kwamitocin binciken nazari, me ya kai mu ga haka, ya za mu komai ta cikin wannan. Ai akwai marubuta ilimi da yawa wanda sun rubuce rubuce, sun nazari da sauransu. Shi sa tun farkon ce ba yin abu da ka. Wannan matsalar, duk yadda za ka ɗauko jami'an tsaro, duk yadda za ka ɗauko ka sa community watch, to ba kawai nan za ka fuskanta ba. Yanzu misali Zulum na Borno, ai kaga dual approach yake, ga yana da NJTF, sannan kuma akwai welfare program da yake yi na kula da al'ummar abin da ya shafa, ka fahimta, na yin maganin barazanar wannan Boko Haram da ake da sauransu, wanda ya kai ga sojoji suke abin da ake cewa Operation Safe Corridor, wanda ke so ya hito ga hanyar zai hito, ga abin ya hito sojoji za su amshe shi, za a yi mishi rehabilitation, za a canza mishi wani tunani, akwai a mai sana'a ya zama mutum. Sannan su kuma al'ummar da aka cutar ga yadda za a yi compensating ɗinsu, a taimaka musu. To kaga ai multidimensional approach. Amma ka ce yanzu kawai shi kenan magana a ɗauki 'yan sa kai ko 'yan community wasu shi za a yi ta yi a ba su kayan aiki, yaƙin bai ƙarewa.
To muna fatan Allah ya kawo.
Yaƙi kawai ƙaro amin abin zai kawo mana ƙarshe wannan yaƙin, a ɗauki matakai duka guda biyu, na development Da su da kuma wannan na kai abin na kariya.
da na sulhu.
Dole dama sai an kama kariya.
To madalla.
Amma aka ce za a yi kawai shi kenan maganar kariya ɗin ko a yi ta faɗa ba tare da an tuna me ya kawo matsalar nan ba, aka kawo ai yadda za a yi kawo ƙarshen ta, to abin zai ci gaba ne. Kai ka ɗauko mataki makami, wanda ya ɗauko makami, to ƙarhi da ƙarhi bai kawo ƙarshen wannan matsalar.
To muna fatan Allah ya kawo mana sauƙi. Masu da sauraron mu za su iya lalubar mu ta 08091127352. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum, barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Abdulkadir Sule Kullum Bello na Ike Garwa.
To madalla, muna jin ka.
Allah ya saka mu babban goro alkhairi.
Amin.
Zai kawo ƙarshen wannan matsala in Allah ya yarda. Amma kamar yadda babban goro ya magana, to haɗa kai su gaba ɗaya a tashi lokaci guda a yi abu. Kuma shawarar da zai bayar wa shugabanni, musamman gwamnatin tarayya, a tattara sojoji su kuma ba a bar su 'yan sanda kawai, a haɗa su da jami'an tsaron 'yan sanda. Wannan aiki ne cikin gida ne, kamata ya yi a ce su an ka bunƙasa na ɗaya da wannan zancen ake ba. Amma duk shekara in aka yi budget na wannan yaƙi, duka yake da yake shiga. Su ɓangaren 'yan ƙananan jami'an tsaron soja suna daji suna fama, haƙƙoƙin su an daure da yawa ma. Kuma ai jami'an tsaron ne, jami'an gwamnati sun ta faɗa cewa an san masu aikin nan, ya ba sama a kai su ba. Wannan ma ministan ma'adanai ya yi magana a yi. Ya sun ba hukunta kuma ku shiga daji akwai masu haƙar zinariya ana kama su. Mutane gwamnati suna ji suna gani ana kashe talaka babu gaira babu dalili. Ni ɗan jihar Zamfara ne, kowa na ya san halin da muke ciki a wannan ɓangaren. Musamman su tafi ta gabas. Su suke da iko a wannan yankin, sun fi a tsaro ne. Allah ya kawo mana zaman lafiya, kuma shugabanni su rinka kare su da kuma nan an ka fara ita alba Allah ya kawo lafiya.
To madalla Abdulkadir, muna godiya da gudunmuwarka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Sadiq Sabo Uto, barka da warhaka. Kana magana da Abubakar Ibrahim daga Oscar Mai ko barka da zuwa.
To madalla.
Malam Sadiq Sabo Uto, tambayar da kai na cewa ko ɗan sa kai za su maganta maganar tsaro a Najeriya. Eh, idan gwamnati ta ba su haɗin kai za su iya magantawa. Sannan kamar yadda ka tambayi bako cewa shin gwamnati ta san da wannan abin, tabbas mun sha faɗi gwamnati ta sani. Dalili na kuwa shine kamar informers da aka yi magana a yanzu haka, wannan kiran waya da na kira, tambaya nake so ma bako da kai Malam Sadiq, misali shin NCC da sauran network MTN, Glo, Airtel suna jin kiran nan da na yi, suna jin maganan nan da nake yi a gidan rediyo, yadda ake saurara a gidan rediyo, ko za su ji wannan magana? Kaga ta nan ne informant za su kira su ce ga sojoji nan zuwa. Idan har gwamnati tana so ta magance wannan abin, a nan wurin wajen kiran waya za a iya gano wane ne yake kiran wannan wayan, a je a kamo shi. Magana cewa wai a kama wanda ba shi yayi ba, bai yadda da wannan magana ba, saboda kiran waya aka yi, ga muryan kanan, ga numban kanan, aka ce mu je mu yi rijistar layukan mu saboda waɗannan abubuwa, sai muka ga rijistar kuma aikin banza ne, baya aiki.
Muna godiya Ibrahim.
Saboda haka gwamnati ta san da wannan abu za ta maganta, ta maganta. In kuma ta ce a'a, to za ta gama da mu talakawa fa, in babu wani kusa kansu za a koma.
To Allah ya sauke. Amin ya Allah. Muna godiya Ibrahim Olkarmu da gudunmawa. Na san yana batu akan ko hukumomin tsaro za su yi amfani da hanyar sadarwa wajen gano inda su informa suke kai bayanan sirri kenan. Na san akwai abin da zaka ci akai. Sai dai za mu karɓi kira na ƙarshe kafin mu zo ga wato mu kuma ga bakon namu. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum, barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu. Muna jin ka, kana tare da mu? To ina ga za ka sake lalaban mu ko za ka same mu, ba ka jin mu, muna jin ka. 08091127352. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Awon lafiya.
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Muna jin ka.
Madalla.
Muna jin ka.
An ji maudu'in da ake tattaunawa.
Madalla.
Ana hakika duk da ɗan kai zai kawo matsalar tsaro a Najeriya. Amma sai an tsaya an riƙa tantancewa saboda
To ina ganin layin ka ya yanke, kana damar da in ka samu dama za ka iya laluɓar mu ko za ka same mu. Za mu ɗauki kira na ƙarshe ne saboda lokaci. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, ina maka fatan alkhairi.
To madalla, muna jin ka.
Kana magana da Shamsu Sha'ibu Utako.
To muna jin ka a gurguje, Malam Shamsu.
Alhamdulillah, zan labarin da zan yi tsokaci a kansa shine maganar maudu'in da kuka ɗauko na 'yan sa kai. Hello?
Muna jin ka, Shamsu.
Hello?
To ina ganin za akwai matsala hanyar sadarwa kenan, kuma ga lokaci na ta wato daga mana hannu. Za mu gani ko za mu samu kira na gaba. Hello, da muke magana? Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana tare da mu?
Eh, ina tare da ku.
To madalla, muna jin ka.
Kana magana da Isa Baba daga nan Dukkan Junction.
To madalla, daga Dukku na jihar Niger kenan. Muna jin ka.
To a gaskiya na ji tattaunawa da aka yi da bako, kuma alhamdulillah akwai ya yi magana mai kyau, ya yi bayanai masu kyau da gamsar da zukatan mu talakawan Najeriya. To a gaskiya matsalar da muke fama da ita, muna da matsala daga rashin samun isasshen kayan aiki da za a ba jami'an tsaron nan. Kuma jami'an tsaron nan suna da ƙoƙarin aiki, suna ƙoƙari suna son su ga sun daƙile wannan matsala, amma kamar ita gwamnati tarayya da na jihohi kamar ba su damu ba. To a gaskiya matsalar da muke fama da ita tana da yawa. Da fatan za ku tashi lafiya.
To
Kuna magana da Isa Baba da ke dukkan Junction.
To madalla Isa daga karamar hukumar Gurara kenan ta jihar Niger. Muna godiya ƙwarai da gudunmuwarka. Saboda yanayi da lokaci, da fatan masu kira za su mana afuwa, kiran da za mu yi ɗauka kenan. Malam Ibrahim, ka ji ra'ayin masu saurare.
Alhamdulillahi, sun yi maganganu masu kyau. Na daidai shawara a tsaftace da ke ɗauka 'yan sa kai, kuma kasance akwai manhaja da aka sa su kai da horaswa ta musamman yadda za su ya kamata su yi, da kuma su kansu jami'an tsaro kamata ya gwamnati a ce akwai timeline da kuma action plan na yadda za a kawo ƙarshen wannan matsala. Bai a ce ana ta yin abubuwa da ka ba tare da yin tsarin da zai kawo ƙarshen wannan fitina ba. Na uku, kamata ya kasance gwamnatocinmu na arewa ɗin nan su haɗa kansu su ɗauko manhaja guda kamar yadda 'yan kudu suka yi, yadda zai kasance duka kowace jiha tana da alaƙa da wannan abin da ake yi, kuma suna tafiya on the same page kamar yadda bature ke faɗa, wato akan manhaja guda. Idan suka yi haka, abubuwan zai zo mana da sauƙi.
Na uku ko kuma na huɗu, wanda shi ne mafi muhimmanci, to ya kamata mu san ciwon kanmu, mu san cewa waɗannan matsalolin
Sai mun ba da gudunmawar mu karan kanmu.
Sai mun ba da gudunmawar. Wani ba zai zo daga wani wuri ya maka wannan ba. Kuma jami'an tsaron nan, mu san cewa su ma suna da buƙatu na musamman kamar da kowa ke da su. Ya kamata a san ya ya kamata a kula da su, yadda su ma za su kula da mu, kuma wani gudunmawa al'umma ya kamata su kai musu. Kamar yadda mai kira wanda ya magana issue na communication na wayoyin da sauransu, wannan kuma ya kamata gaskiya akwai tsare-tsaren da gwamnati ke na interception da sauransu, wanda irin wannan aka yi to. Amma mai magana guda, mafi yawancin abin da ke tada musu hankali, ai shugaban sojoji ya magana, sai ka kama ɗan ta'adda yau, ka gama bincike, ka kai komi, ka kai shi kotu, kayan wata guda sai a je a samu wani lauya, a ce wani abu ya technicality, a sako mutumin nan, ya zame ma al'umma barazana, ya zame ma jami'an tsaro barazana da sauransu. Wato shi yasa ya kamata da hukumar shari'a da hukumar gwamnati da 'yan majalisa da gwamnonin nan, to kamata a yi zama guda, a ɗauko matakan da ya kamata, saboda abin da ke kawo wannan matsalolin mafi yawanci abin da za ka ta yi tsamari, to babu special arrangement da aka yi da in an kama ɗan ta'adda za a ci. Wannan matsala ce da ta taso sabuwa. Bai ka ce da karɓar treating case 1960 haka za ka yi shi 2023, ba haka. So ya kamata a yi tsarin da zai kasance duk sanda aka kama ɗan ta'adda, to da bincike da komi da komi, kada a wuce wata 3 a ɗauki an yanke hukunci. Amma akwai wanda ake shari'a shi fiye da wata shekara 10 ba a gama ba. Shin ina kake tsammanin abubuwan nan za su kai mu? Kuma har yanzu jama'a ba su ga hukuncin da aka ɗaukan mu wani ba don ya kasance izina ga wani kada ya ƙara. Irin waɗannan ita amfanin gwamnati kenan, ta ɗauki matakan da za ta hana wani ma ya sha'awar shiga. To abin da yasa ɗan ta'adda ya san cewa idan ka kama shi yanzu kai shi wurin bincike, ɗan sanda ya ta wahala shi, da ka je wajen prosecution wani zai ba da shawara saboda an koyi cin hanci da rashawa, ya za a lalata case ɗin da sauransu, gobe ya fito. To jibi kuma wanda zai fito ba shi sai fi wannan bala'i.
Subhanallah.
So in ba a ɗaukan matakan da za a daƙile waɗannan abubuwan, to dole shi dama idan kai punishing wani, an ce gani ga wani ya ishe wani tsoron Allah. Ai duk irin waɗannan abubuwan shi ke sa abubuwan su ragu. Amma in aka bar su yadda ake tafiya yanzu, to duk abin da za a yi da ɗan sa kai da waye-waye, tsarin da ke gare mu na shari'a dole sai an duba shi, an sake yadda za a ɗauka hukunci ga wanda ya dace kuma yadda ya dace, don gobe kada wani ya ƙara.
Muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala. Masu kallon da saurare, saboda lokaci nan za mu aza aya a cikin shirin na Najeriya a yau da muka duba ko amfani da 'yan sa kai zai kawo ƙarshen ayyukan bindiga a arewa maso yammacin Najeriya. Wannan shine batun da muka duba, kuma kun ji mu da kallon tare da bakon namu Malam Ibrahim Katsina, masanin harkokin tsaro. Muna godiya ƙwarai da lokacin ka da kasancewa tare da mu.
Alhamdulillah, Allah shi ba mu mafita.
Amin ya Allah.
Ya kamata su ma mu yawaita addu'a, mu nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya huce hushin da ya da mu, ya ba mu mafita.
Amin ya Allah. Yanzu a madadin hukumar Vision FM da Farin Wata TV da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sai da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, ke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, da fatan za a kasance lafiya.